Tun bayan kashe jagoran gwagwarmayan Falastinawa Ismail Haniya ake ta musayan yawo tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila dangane da matakin da ƙasar Iran ke shirin ɗauka bayan farmakan ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayan Falastinawa, jagoransu na siyasa Ismail Haniya, yayin da daga ƙarshe dai aka yi nasarar kashe shi, aka sallaci gawansa a ƙasar Qatar. Malamai da dama sun masa addu'a da fatan samun wato ainihin shahada a wajen Ubangiji. A inda daga baya ake ta tunanin wa za a maye gurbinsa da shi, daga ƙarshe aka yi maye gurbinsa da Yahya Sinwar, wanda ake ganin cewa ya fi sa zafi kuma ya fi sa zama hatsari ga ƙasar ta Isra'ila. Jim kaɗan bayan ayyana Yahya Sinwar a matsayin jagora, tuni dai ƙasar ta Isra'ila ta sha alwashin shi ma halaka shi. Amma kafin nan za mu so mu fassara jawabin Sheikh Muhammad Hassan, ɗaya daga cikin manyan malamai da ke zama a ƙasar Misra, dangane da kashe Ismail Haniya, a inda ya ta'aziyya dangane da mutuwarsa. Wannan kalma ba wai kawai muna yin kuka ne dangane da mutuwan wato Ismail Haniya ba. Ko shakka babu ya zama wajibi mai ta'aziyya dangane da mutuwarsa. Su suna amfani da jinanansu domin kare addini, alhali kuwa mu muna amfani da maganganunmu domin yi wa addini hidima. Ya ce haka nan aka ci gaba da samun jarumai wayanda suka yi ta shuɗewa suna amfani da ƙarfinsu da ikonsu wajen tabbatar da gaskiya da kuma tabbatar da addinin musulunci. Ya ce dama alkawarin Allah shine dukkanin 'yan gwagwarmaya yakan ɗauki shahidai a cikinsu, sauran kuma su ci gaba da yin gwagwarmaya. Duk wanda Allah yake so ne a cikinsu yakan zaɓe shi a matsayin shahidi. Ya ce muna fata wannan bawan Allah ya zama shahidi a wajen Allah. Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi, ya kyautata masa masaukinsa. Kuma ina karawa da cewa wannan ba shine farau ba, domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Sannan dukkanin kowa yana kan hanya, don ma mai kisa shi ma zai biyo baya. Ya ce ina amfani da wannan dama ina aika zuwa ga 'yan gwagwarmayin Falasɗinawa wajen kare ko ƙasarsu da kuma alfarman masallacin Kudus, da su ci gaba da tsayuwa tsayuwa ta dutse domin su tabbatar da sun kare addininsu da al'ummarsu. Hakanan kuma a gefe guda 'yan gwagwarmayan Taliban sun sake aikawa da sako zuwa ga 'yan Falastinawa game da halin da ya same su, a inda suke cewa kar ku damu, mu ma mun kusa mu zo mu haɗe hannu da ku domin kare addini da al'umma. Domin kuwa da abin da ya same ku ya same mu. Kuma dukkanin gidajenku da 'ya'yayenku tamkar namu ne, hakanan ma dukkanin al'amura mu tamkar naku ne. Don haka dole mu ji zafin abin da ake muku. Kuma kar ku damu, lokaci na nan zuwa da za mu zo mu haɗe da ku don mu ba wa addinin mu kariya. Ya ce ya zama wajibi ne mu damu da damuwar ku, kuma ya zama wajibi mu ɗau mataki da irin abin da muke iya ɗaukan mataki da shi domin ganin mun ceto al'ummar ku daga cikin halin da ta samu kanta a ciki. In haka kar ku damu, mu yan uwanku ne musulmi, za mu iya abin da za mu iya domin ganin mun haɗe da ku don mu ci gaba da yaƙan maƙiyanku da maƙiya addinin Allah. Don haka wannan shine saƙonmu. Bayan haka ne dai Isra'ila ta nanata ikirarin da ta yi a baya cewa tana shirin kashe Yahya Sinwar. Dama dai tun a baya Isra'ila ta sanya cikin wa'inda take neman ruwa a jallo, mutumin da aka nada a matsayin sabon shugaban 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Ministan harkokin wajen ƙasar ya ce naɗa Sinwar mukamin wani babban dalili ne na halaka shi. Sannan ya kara da cewa ce Mr. Sinwar ne yanzu ya gaji Ismail Haniya. Ismail Haniya wanda aka kashe a Iran makon da ya gabata. Wakilin BBC ta ce naɗinsa wani babban saƙo ne ga Isra'ila. Wata 10 bayan yaƙi mafi muni a Gaza, inda Isra'ila ta zargi Sinwar da kitsa harin ranar 7 ga watan Oktoba, inda aka kashe mutum 1,200 tare da yin garkuwa da wasu da dama. Tuni dai ƙungiyar ta Hezbollah ta aika wa Sinwar da saƙon taya murna kan sabon mukamin da aka bashi. Wannan da yana ɗaya daga cikin al'amuran da ake ciki kenan dangane da wannan wato yaƙi da ake yi. Shin wannan karan dai hakan Isra'ila tana iya cimma ruwa tare da kasancewa Yahya Sinwar mutum ne mai hatsari wajen Isra'ila, a inda yana ɗaya daga cikin mutanen da suka rayu a kurkukun Isra'ila daga baya sami 'yanci, bayan hakan kuma ya zo ci gaba da gwagwarmaya. Yau gashi ya waye gari ya zama shugaba daga cikin shugabannin 'yan gwagwarmayan Falasɗina baki ɗaya, wanda hakan ka iya zama barazana ga Isra'ila baki ɗaya da duk masu taimaka mata. Domin kuwa Yahya Sinwar ba ƙaramin mutum bane mai wato ainihin fikira da hangen nesa da kuma tsara abubuwa ta yadda za a yi nasara akan makiya. To wannan dai yana iya zama wa 'yan gwagwarmayan Falasɗina alkhairi, domin kuwa sun samu ɗaya daga cikin jajirtattu wanda ake tunanin cewa ya fi wanda suka kashe jajircewa.
Da haka kashe Ismail Haniya ba zai taɓa zama wa Isra'ila alkhairi ba, domin kuwa wannan al'amari ne wanda suka jangwalo wa kansu, domin da za su san cewa Yahya Sinwar zai zama shugaba da ba su yi haka ba.